Sai an kunna. الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، القائل وقوله الحق: بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد ينقوى، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 9 ne ga watan Rajab. Watan Rajab shine wata na bakwai cikin watannin Musulunci, hijira ta babba dan babba farin jakada annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda ya daidai da 31 ga watan 1 shekara 2023, a wannan masallaci na Ɗan Fodiyo a wannan unguwa ta Sunusi, a daidai wannan lokaci inda muke gabatar da darasi cikin littafin Asalibul Mujrimina, wato fi tasaddi li da'awatil mursalina wa aqibati zalika, ma'ana uslubi na masu fito na fito da da'awar annabawa da kuma ƙarshen yadda al'amari yake ainihin wato zama. Wanda suke biye da mu, wannan wato shine majalisi wanda za mu ci yanzu na 15, majalisi na ainihin wato 15 a wannan masallaci. Wanda yake da littafi a hannun shi zai duba, zai ga a shafi na 44 daidai. Mun tsaya, za mu tashi na 15 cikin abin da yake kawo asira, ɗauki ba daɗi tsakanin ƙarya da kuma ainihin wato gaskiya. Shi ne malam yake cewa khamisu ashara alguru, ruɗuwa, ruɗu ko kuwa wa huwa anwa. Shi wannan alguru ɗin nau'i nau'i ne. Faminhu ma yakunu bil ilmi, akwai wanda Allah subhanahu wata'ala ya bashi ilimi sai ya rudu da ilimin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi. An fahimta ai? Wani ma shuhura Allah zai jarrabe shi da ita sai ya rudu da shura. Ana ganewa? Shi yasa nake cewa duk inda naje a bambanta tsakanin shura da karatu. Ba duk wanda ya shahara ba ne yafi kowa karatu. A nan gurin sanda muke karatun Alfitinatu fi Hayatil Anbiya was Sahaba, na faɗi cewa ita shura aiki ne na Allah subhanahu wata'ala. In ya ga dama ya shaharantar da kai, sai ya shaharantar da kai. Wani, Allah ya kiyaye, in ya tashi sai ya shahara akan aikin banna, ko kuwa? To ka yi ƙoƙari, in Allah zai sa ka shahara, to ka shahara da aikin alkhairi, ita ce shaharar da take da amfani. Amma ka shahara akan aikin ɓanna, to tsakani da Allah wannan shaharar ta banza ce kuma ba ta da kowane irin amfani. Allah ka raba mu da irin wannan shaharar. Wannan shine, an fahimta yi? Ruɗuwa da ilimi, ka hali Bani Isra'ila, kaman halin Bani Isra'ila, allazina qala Allahu fihim, wanda Allah madaukakin sarki ya ce wa garrahum fi dinihim ma kanu yaftarun. Abinda suka kasance suna kirkira shi yake rudar su a addini. Kuma za mu gana daga cikin abin da Allah yake tunatar da su: wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi zkuru ni'matallahi alaikum ij'ala fikum anbiya, lokacin da Allah ya sanya annabawa a cikin ku, wa ja'alakum mulukan wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Allah ya ba ku abin da bai ba wani ba cikin talikai. To gurur, wannan rudin ya saka ga suna kallon kansu suna cewa Nahanu abna'ullahi wa ahibba'uhu, mu ne 'ya'yan Allah kuma mu ne Allah subhanahu wata'ala ma yake so. Wannan dalilin yake sa suke cewa laisa alaina fil ummiyina sabilun. In mun ci kuɗin wani wanda ba bani Isra'ila ba a duniya, ba a halin kitabun, mun ci banza, ko a lahira babu abin da zai faru, saboda gurur, rudu. An fahimta yi? To ai hankali da gurur, rudu. Wa minhu ma yakunu bil mali wal gina. Akwai gurur ɗin da yake kasancewa ta hanyar dukiya da wadata. Wani Allah ya bashi ilimi ya samu gurur, ko yana da hadda ko wani abu, ya rudu ya samu gurur. An fahimta yi? Kakka kuskura, duk abin da za ka samu a duniya, to ka yi ƙoƙari ka dinga mayar da ni'ima zuwa ga ma'abucin ita. Shi yasa kun ga lokacin da Annabi Sulaimanu da aka kawo masa gado, nan take ai cewa yayi ba ifritun min aljinn ya ce ana atika bihi qabla an taquma min maqamika ba, wa inni alayhi laqawiyyun amin. Wa qala alladhi indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka. Ya ce shi zai kawo gabanin a buɗe ido a rufe. Allah sai ya ce falamma ra'ahu mustaqirran indahu, yana buɗewa da ya game gadan ba gashi an kawo ba, me ya ce? Cewa ya qala hadha min fadli rabbi liyabluwani a ashkur. Wannan falala ce ta Allah kawai, yayi ne dan ya jarraba ni ya gani zan gode ko zan butulce masa, ko ba haka ba ne? To wannan shine, kakka ɗauka cewa ko wani abu ne, ba wani abu ba ne, ibtila'i ne kawai Allah subhanahu wata'ala zai maka. An gane? Ka hali Qaruna, kaman halin Qaruna. Wa qad qassa Allahu alaina qissatahu fi akhir suratul Qasas. Allah ya ba mu labarin kissarsa a ƙarshen suratul Qasas, kuma a nan a farko farko mun kawo kissar abin da ya shafi Qaruna, min qaulihi ta'ala, tun daga faɗin Allah ta'ala: inna Qaruna kana min qaumi Musa. Qaruna yana cikin jama'ar Annabi Musa, fa baga alaihim, sai zalunci a kansu. Wa atainahu min al-kunuzi, Allah ya ce mun bashi taskar dukiyar da ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwati idh qala lahu qaumuhu la tafara inna Allah la yuhibbul farih. Sannan aka zo aka same shi aka ce kai ya takama mana, Allah bai san mutane masu takama. Za ku ga cewa ko tafiya ba sai da Allah ya hana cewa la tamshi fil ardi marahan, kakkai tafiya a doron ƙasa kana takama, innaka lan takhriq al arda wa lan tablugha al jibala tula. Ba za ka iya huda ƙasa ba duk masifar takamaka, kuma kana daga kanka za ka ga wani dutse ne ya kai kaso miliyan. Walan tablugha al jibala tula. Luqmanul Hakim da ya zaunar da ɗansa, cikin nasihar da ya mai, ya ce masa: waqsud fi mashika waghdud min sauti inna ankara al aswati la sau. Ya ce masa in zai yi tafiya, yayi tafiya wacce ta ka ainihin wato tsaka tsakiya wajen yin tafiyar. Da haka abin da aka yi, an tunatar da Ƙaruna Allah, amma daga ƙarshe da aka gama mai nasiha, cewa ya ƙala inna ma utituhu ala ilmin indi, cewa ai ilimin sa ne yasa ya samu ta hanyar ai dama ya ji ya karanta tattalin arziki, shi ƙwararre ne. Ko ba ku karanta economics ba, ba ku san yadda ake tattare kuɗaɗe ba, shi yasa kuke ganin abin kamar da sauƙi. Yasa Allah ya mayar da amsa ya ce: awalam ya alam anna Allah qad ahlaka min qablihi min alqurun man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jam'a wa la yus'alu an dhunubihim almujrimun. Ka gani? To abin da Allah ya yi masa kenan. Wa minhu ma yakunu bis sultani, a ciki akwai abin da yake kasancewa ta hanyar mulki, mutum yayi takama. A gari akwai sa'an baban shi, akwai wanda ya girmi uban shi ma. Daga ya hau kujera ta 'yan lokaci sai ce shine mai takalmin ƙarfe, duk wanda ya taka ya taku. To duk kuma wannan in ka tattara shi, ilimi na addini asali idan kana yi, ya kamata a ce sanda duk kake ƙara faɗi a cikinsa, tawadu'u yake ƙara maka. Shi yasa za ku ga da Allah ya ce kalla innal insana la yataga an ra'ahu stagna, dan adam yakan yi ɗagawa idan ya ga yana da wadata. To idan mutum yana da wadata ya ɗagawa ya zama abin zargi a gurin Allah, to wanda ya tara ilimi ya zama to mai ɗagawa shine mafi cancantar zama abin zargi. To wannan yana ciki.
Wal quwwatul maddiya, da kuma ƙarfi da ake gani na tattali da mutum yake da shi, wa kasratul junud, da yawan rinduna, ka hali Fir'auna wa mala'ihi, kaman halin Fir'auna da mutanen shi. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce, wa fi Musa, ka ba su labarin Annabi Musa, idan arsalnahu, lokacin da muka aika shi, ila Fir'auna bi sultanin mubin, zuwa ga Fir'auna da hujja da take mabayyaniya. Fatawalla bi rukunihi, Fir'auna sai juya baya da shi da rundunarsa. Wa qala sahirun aw majnun, suka ce wa Annabi Musa mai sihiri ne, sannan kuma mahaukaci ne. Wa rukunihi, wato jam'uhu wa junuduhu, taron jama'a da rundunarsa, alladhina kana yataqawwa bihim, wanda yake samun ƙarfi tattare da su. Wannan shine. Dan haka ba kowane lokaci ba ne mutum yake amfani da nuna isa tawa ta mulki. Shi yasa za ku ga dawa Annabi Suleiman yana tafiya da tururuwa ta ce ga Annabi Suleiman nan yana zuwa, kowa ya shige gida, la ya hatimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Kun ga dariya yi, fatabassama dahikan min qawliha wa qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Kun ga sai dariya saboda maganar da ta yi, ba alfahari ba, roƙon Allah ya gode masa akan ni'imar da ya masa. Dan fahimta yi. Amma dai kuma a gane cewa a su kuma mutane wajen doka dole. Shi yasa Allah da ya tashi kuma sai ce laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana liyaquma an-nasu. Sai ya ce wa anzalna al hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u lin-nasi. Mun saukar da bakin ƙarfe, a cikin shi akwai wato yaƙi mai tsanani, sannan akwai amfani ga mutane. Saboda haka ko dokar Allah ce, wasu sai jikinsu ya faɗa musu suke binta. Yawa, ina fata an fahimta. Ba wai magana ba ce ta ka lallaba su, sai ka ba su kashi sannan za a daidaita tukuna. An fahimta yi. Yanzu akwai abubuwan da ake na lalata, inda a ce gwamnati a hannun mu take kuma ƙarƙashin Ƙur'ani da sunna take tafiya, wani abin da an yi wa'azi ɗaya biyu baka ji ba, ba jikinka ba ne zai faɗa ma, ko kuwa? Kuma mutane sun fi girmama abin da suke gani na ido sama da ka ce musu Allah ya ce, Annabi ya ce. Yanzu yau ba malamin da ya ce ya sa doka ƙarfe 6 zuwa 6 kakkowa ya sake fito a garin nan. Amma wallahi gobe in gwamnati ta bushi iska ta ga dama, kawai tana iya an waye gari an sa doka, ba buƙatar a ga kowa, kuma ta zauna. Ba haka ba ne? To shi yasa in akwai ƙarfi na mulki, in ana so mutane su ba Allah, to ko ba su shirya ba sai sun ba Allah, ko kuwa? Haka ne. A yanzu wannan intanet, yanzu tashoshi na batsa, kana barin Najeriya in ka shiga Saudiya, duk wata tasha ta batsa wallahi ba za ta buɗe a ƙasar ba. Ba yadda za a yi ta buɗe maka. Saboda mai? Saboda gwamnati tana da interest, ba ta son sa a ƙasar. Sai zamanto ba yadda za ka in kana ƙasan kai ta'amuli da su, saboda yana da alaƙa da lalacewar mutanensu. Amma Najeriya fa, in kana jin tsoron Allah, ya ayyuhal ladina amanu la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaib. Shikenan, an baka daga kai sai waya, a zira maka ido a gaya za ka yi. Gwamnati kuma ka shiri ko ka zama mutumin kirki, oho, babu abin da ya dame ta. An fahimta yi. Duk wayannan yanzu yaran da suke hawa kan TikTok ɗin nan suna rashin mutunci da rashin tarbiyya, malamai ba suna yin wa'azin ba? Ba kana iya zuwa duk mutuncin kama kana malamin ka matsa musu gaskiya ba, wani ya zo ya kafa kyamara ya ɗuɗɗura ma zagi. To wannan nasiha ce za ta gyara shi? Kashi za ka ba ɗan iska, in kana da ƙarfi na gwamnati sai ku shirya. Da ka ba shi kashi ka ce ka sa doka kar a ƙara ganin shi, shikenan ta zauna. Ta zauna ko ba ta zauna ba? To nan ba guri ba ne da ake lallaba mutane, a'a. Shi yasa za mu ga Allah lokacin da ya saukar da ayoyi na afuwa, sai kuma ya saukar da ayoyi na cewa kuma a yi yaƙi, saboda afuwar tana da muhalli, yaƙin yana da muhalli shi ma. An fahimta yi. Akwai wanda duk yadda za ka mai afuwa ba za ku daidaita da shi ba, sai an kai wannan matakin tukunna.
Sannan zai shiga taitayinsa. Wannan yana ciki. Don haka wa minhu ma yakunu bil quwwatil jismaniyya, a ciki akwai wanda zaka ga yana alfahari da ƙarfi na jiki, wa kamalil khilqati, da kamalar halitta da Allah ya yi masa, ka hali qaumi adin, kaman halin Adawa, alladhina qalu, wanda suka ce man huwa ashaddu minna quwwa. Wa amma Adun, ba haka Allah ya ce ba? Fastakbaru fil ardi bighairi haqqin wa qalu man ashaddu minna quwwa. Waye kai matsananin ƙarfi? Allah ya ba su amsa, ya ce awalam yarau, shin ba su gani ba, anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa? Ai Allah da ya halicce su ya fi su tsananin ƙarfi, kuma suna da ƙarfin da gaske. Allah ma sai da ya tabbatar, bai Musa ba, da suka ce suna da ƙarfi, Allah ya ce to ai ya fi ku ƙarfi. Kaga ba a ce ba su da ƙarfi ba. Su ne mutanen da Allah yake cewa hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikiza? Ka sake jin motsin wani mutum yanzu a duniya a ce yana cikin raguwan Adawa ko Samudawa? To wani lokaci fa ƙarfi Allah zai ba ɗan adam, kuma ya san ba shi ya kansa ba, akwai wanda ya shi a haka, amma wanda ishin ma ya mai alfahari da nuna isa, shi shine wane, shi shine wane. Allah ya sa mu dace. Wa minhu ma yakunu bi ghairi zalika, a ciki akwai abin da yake kasancewa da wani wannan, mimma yaktaru bihi al-insanu, cikin abin da ɗan adam yake ruɗuwa da shi, min mata'id dunya az-za'il, na jin daɗin duniya wanda yake yana gushewa. Hada wa qad Aqaba Allahu kullam bima yastahiquhu wa yaliqu bihi. Kuma dukkan waɗannan nau'in mutanen, da wanda suka yi ma Allah subhanahu wata'ala ɗagawa da jiji da kai da nuna isa da ilimi, da wanda suka yi ma Allah ɗagawa da dukiya da wadata, da wanda suka yi da rinduna da jama'a da ƙarfin da suke da shi, da wanda suka yi da wato ƙarfi na jiki da halitta da Allah ya ba su, babu wanda Allah subhanahu wa ta'ala bai maganin shi ba. Saboda haka kawai ka rissana ma Allah, ka zama mai tawadu'u, sai ka zauna lafiya. Da akwai wani mutum da ya kamata ya ɗaga wa Allah kai wajen nuna isa, ba wanda ya kamata ya wannan kamar babba ɗan babba, farin jaka da Annabi Muhammad. Shi yasa wani mawaƙi yake cewa duniya ga kowa ta ƙalice, babu wanda ya samu kasiran sai annabin yabo ɗan Abdullahi. Amma kuma sai ya zamanto shine mafi ƙanƙan da kan mutane a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To kai waye kai? Ƙala rawu yake cewa waye kai ana ce maka sayyidul waraya ce ba za ka saurara ba ko kuwa? To kai waye? To wannan shine. Da haka da abin da Allah zai wa ɗan adam na baiwa a duniya, kakka zamanto kana da alguru, rudar kanka da wannan abu. Saboda haka baina ashiyatin wa duhaha, Allah yana iya canza duk abin da baka yi tsammanin za a iya canza shi ba. Shi yafi komai sauƙi a wajen Allah subhanahu wata'ala. Sadisu ashara, na 16, adamul imani bil yawmil akhirah, rashin imani da ranar lahira, wat takdhib bi yawmid dini, da kuma ƙaryata ranar sakamako. A imani da lahira mun san cewa ɗaya ne daga cikin rukunai guda shida. Idan an ce ma abu rukuni ne, abin da fa idan guda 10 ne, sai ka yadda da guda tara, sai ɗaya samu matsala, to ko an je lahira fa, yadda da guda taran nan ba zai sa ya maka amfani a gurin Allah ba, saboda ɗaya ya samu matsala. To shi yasa za mu ga imani da Allah farko ko da mala'iku da annabawa da manzanni, sannan akwai imani da rana tawa ta ƙarshe. To ita imani da lahiran nan da kuma ƙaryata cewa sakamako na zuwa, wallahi abin da wasu mu suke yi, halinsu yana nuna maka cewa kamar ba su yadda cewa ba akwai ranar da alƙiyama za ta zo, Allah subhanahu wa ta'ala ya hisabi. Ba haka ba ne? Allah cewa a ra'aitar ladhi yukaddibu bid-din, baka ga wanda ya ƙaryata ranar sakamako ba? Kaman an tambayi Allah an ce waye, sai ya ce fadhalika alladhi yad'u al-yatim, mutumin da yake ƙarfin hali ya cinye dukiyar maraya. Nawa ne yanzu wanda kuka fito uwa ɗaya uba ɗaya, ka rasu ka koma zuwa ga Allah ka bar dukiya, ya zo ya kwanta kan ta ya cinye? Nawa ne yanzu? Ko ɗazuna yake irin wannan dukiya ta magada, wasu sun zo sun kwanta a kanta.
Ana ta turka-turkan yaya za a yi a karɓo ta. Mu kan mahalin mu bai da kyau. Eh, yanzu ina ganin da wane ne muke dawowa? Malam, ba da kai ba ne, da kai ne ran da muka dawo daga Kano ko? Yaro ne fa a nan junction ɗin nan, tun da ka shigo Kaduna inda motoci ake dan samun gosulun nan, na ga namijin gora a hannunsa, ina so zan siya. Sai na ce nawa ne? Sai na ga barin sai goron duka in taimaka mai. Sai ya ce wayannan suka ce 4,000, sai ya ce 5,000. Sai na ce ku ba shi 5,000 ɗin. Da na tashi ƙirga ma sai na ƙirga ₦6,000, sai na ce a bashi. An fahimta yi? Da ya ƙirga kuɗin fa sai ya makale 1,000, sai ya ce 5,000 ce. Wannan fa kafin a tafi ko ina ba. Kun gani na yi ne don in yi me? Don in taimaka mai. Ya ce dubu, aka zo ana turka-turka 4,000, ya ce 5,000. Na ce a kar a damu, a bashi. Sai na ce ga ma 6,000, tunda na ga yaro ne yana kasuwanci. Yana karɓar kuɗin ya ƙirga, sai ya makale 1,000, sai ce 5,000 aka bashi. Yanzu yanzu nan. Shi yasa ina jiran ne tukunna sai an gama turka-turkan mulkin nan yanzu. In Allah ya sa an kawo samu canjin gwamnati, to su masu mulkin zan ajiye su, zan dawo kan mutanen gari ne. Yanzu jiya mun ba mutane shawara, mun ce su yi haƙuri. Wayannan masu mulkin wanda suke kai, mafi yawancinsu yanzu saura kwana nawa su tafi? Ko babanka ne aka zo aka cuce ka, aka kawo ƙara gurin shi, ya ce dan Allah ka yi haƙuri. Idan ka ƙi haƙura, mutumin banza ne kai ko mutumin kirki ne kai? To idan babanka in an maka abu ya ce ka yi haƙuri, ka ƙi haƙura, kai cikakken ɗan iska ne. Idan manzan Allah ne ya ce ka haƙura, ka ƙi haƙura ba fa? To irin wannan halin da muke ciki na za a samu shugabanni marasa kirki, annabi ya faɗa mana za a samu, sai ce mana mu yi haƙuri. Ba haka annabi ya ce ba? Idan ubanka ya faɗa maka ya ce ka yi haƙuri, ka zama cikakken ɗan iska mara mutunci, kowa kuma ya sani, a maka abu kai aka cuta, a zo gurin babanka ya ce ka yi haƙuri, mutane na kallon ka, ka ce ba za ka haƙura ba, don Allah kana da mutunci? To sai manzon Allah ya ce mana mu yi haƙuri. Eh, sai manzon Allah ya ce a yi haƙuri. Wai wannan faɗar da kake ba mutane shawara, maganar da annabi ya ce a yi haƙuri, wai wani ma cewa annabi ya ce a yi haƙuri, wai ka mai laifi. A'a, ka bari kawai a je a yi fitina, a tada hankali, a tashi ƙura, a yi rigima a gari. Sai na ce to yanzu idan muka dawo yanzu, ɗazu na yi magana da safe, na ce mafi yawancin yanzu a unguwannin nan da muke rayuwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, 50% na iyaye, ‘ya'yan da suke haifa wallahi ba sa sauke haƙƙin ‘ya'yan ta fuskar abin da za su ci ko ɗaukar nauyin karatunsu. Haka ne? Wani ya haifi ‘ya'ya, gari zai waye, amma wallahi in yamma ta bai san ina yaran suke kwana ba, kuma shine babansu. Dan Allah yanzu in ka haifi ɗa, ko ɗan kai a matsayinka na baban shi ka kasa sauke nauyin da Allah ya ɗora maka akan shi, daidai ne a zuga yaron a ce maka bore a matsayinka na uban shi maka rashin mutunci? Abin da muke faɗa kenan fa. To kuma ka faɗi wannan, wani ce an baka kuɗi, wani ce an siye ka. Tunda yanzu ba dama kai magana, wani ce a'a ai kuɗi aka baka, siyan ka aka. Sannan kuma mun faɗa, mun ce idan ka ce ba za ka haƙura ba, abin da zai biyo ba ba zai kyau ba. Yanzu ku duba abin nan da ya faru na Kano, mafi yawancin yaran da suka yi wannan abin, wasu za ka ga yara ne ko shekara 20 ba suka yi ba. Akwai wanda sun tutturo min saƙo, na ce ya kamata ku duba girman Allah. Na ce ku kun ba 'ya'yanku karatu, kun ba 'ya'yanku tarbiyya. Eh, na ce ku a cikin ku na san waɗanda yanzu 'ya'yanku sun yi karatu, an ɗauke su aiki wasu kamfaninnika da wasu ma'aikatan, ana ba su albashi babba. Me yasa in abin da yaran nan suke yi daidai ne, me yasa ba ku zo kun jagorance su ba, sannan ku fito da naku 'ya'yan a shiga gaba a yi? Shine kaga kana soma kanka alheri, kana so musuwa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To da haka wannan yana ciki rashin imani da ranar lahira. Shi yasa da babu lahira, wallahi da an cuci mutane. Shi yasa Allah ya madaukakin sarki ya ce lahiran nan sai ta zo, liyajziyal ladina asa'u Wa yajzi alladhina ahsanu, wanda duk ya aiki mara kyau sai ya haɗu da shi. Yasa wani gurin Allah rantsuwa iya ce wa nada'ul mawazin al-qist al-yawm al-qiyamati, wallahi sai mun ajiye ma'auni na adalci gobe alqiyama. Fala tuzlamu nafsun, ba wata rai wacce za mu zalunce ta wani abu. Wa in takum mithqala habatin min khardalin ataina biha, ko da misalin ƙwayar atom ne, zarra, Allah ce sai mun zo da ita. Sannan wakafa bina, wallahi sai mun yi hisabi a kanta. To ba wai ka ce ka yi imani da lahira ba, aikinka ne zai gaggata haka, ko kuwa rashin imani da ranar lahira da kuma cewa ranar sakamako tana za. Shi yasa duk wanda za ku yi mu'amala da shi ta rayuwar duniya, gara ka amintu shi ya cuce ka da kai ka cuce shi. Wallahi ka yadda da wannan a matsayin ka'ida ta rayuwa. Gara a je gaban Allah kana neman haƙƙinka a wajen wani, da a je gaban Allah wani yana neman haƙƙin shi a wajenka. Domin rana ce da Allah ya ce al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al. Rana ce yau sai mun saka wa kowa da abin da yana aiki, babu zalunci. Manzon Allah fa cewa ya la tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamah, wallahi sai an mayar da haƙoƙi zuwa ga masu su gobe alƙiyama. Annabi ya ce akuya mai ƙaho da ta amfani da ƙahonta a nan duniya ta tunkuri mara ƙaho, a lahira sai an samu mara ƙahon ta rama tunkurin da aka yi mata. Saboda la zulma yawma, babu zalunci. Amma yanzu ka kalli rayuwar mu ka gani, kalla bal tuhibbuna al'ajila wa tadharuna, inna haula yuhibbuna al'ajilata wa yadharuna wara'ahum yawman. Wayannan mutanen suna son magaggauciya. Yasa da abin da aka ce maka na duniya ne, a mu sai maka akasa nan ne. Wa fi zalika falyatana fasil mutanafisu, nan ne za a dinga rege-rige da tsere-tsere. Amma in aka ce maka abu na lahira ne, saqaltum ilal ardi, kowa sai kaga yana nokiya, ba lokaci, kwamiti mai yayi yawa, al'amura sun yawa. Da kuma ita matsalar duniya, baka isa ka same ta yadda kake so ba, yadda Allah yake so ka same ta haka za ka same ta. Man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu. Dan ka so ka same ta yadda kake so ka same ta, ba haka za ka same ta ba. Yadda Allah subhanahu wata'ala yake so ka same ta, haka za ka same ta. Qala Allah ta'ala fi wasfi a'da'ir rusuli, Allah ya faɗa wajen siffanta maƙiya manzanni, ya ce alladhina yasudduna an sabilillahi, wanda suke kawar da mutane daga tafarkin Allah, wa yabghuna ha'i waja, suke neman tafarkin Allah sai ya zama karkatacce. Wa hum bil akhirati kafirun, sannan su dangane da lahira kafirai ne, ba su imani da cewa tana zuwa ba ko. Wa qala ta'ala fallazina la yu'minuna bil akhirati, wanda ba su imani da lahira ba, qulubuhum munkiratu, wato zuciyarsu munkirati, wa hum mustakbiruna, sannan kuma akwai girman kai tattare da su. Wa qala ta'ala, Allah ya faɗa, wa qala al mala'u min qaumihi alladhina kafaru, manyan gari cikin mutanen sau'in da suka zama kafirai, wa kadzabu bi liqa'il akhirati, wanda suka ƙaryata cewa akwai ranar da za a haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala, wa atarafnahum fil hayatid dunya, kuma muka ni'imta musu a wannan rayuwar ta duniya, suna cewa ma hadha illa basharun mislukum, ai wannan ba kowa ba ne, sukan kalli annabi sai mutum ne kawai misalin ku ai. Wa qala ta'ala hakiyan qaulal mujrimina, Allah ya hikaito maganan mujrime a wuta, za su ce wa kunna nukaddibu, mun kasance muna ƙaryata ranar sakamako cewa ba za ta zo ba. Shi yasa za mu ga cewa aka ce suratul Fatiha ita ce ta ƙunshi Ummul Qur'an. Ummul Qur'an ana ce ma abu al'ummu da ma'anan al'aslu, uwa. Me yasa malaman tafsiri suka ce duk abin da ka sani na Qur'ani, kamar ita suratul Fatiha ita ce ta zamanto ta ƙunshi wato kanun labaran tun daga Bakara har ƙarshe, to tana maka fashin bakin abin da suratul Fatiha ta ƙunsa ne. Hadisin Muslim da annabi yake cewa Allah ya faɗa a hadisul qudusi ya ce qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini, na raba sallah tsakanina da bawana gida biyu.
Ku duba irin fadancin da ake tun daga kiran sallah da me ta da iqama a zo. Wanda ya fahimci takbiratul ihram, mutum bai yi kabbara ba sai da ka ɗauki duniya ka sa ta wara a zaharika, sannan ka ce Allahu akbar. Da ma'anar yanzu duk wani abu da yake gabanka ka ajiye shi, baka ganin girman kowa sai Allah. Sannan da shi ka shiga sallah fa. Idan ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, Allah sai ya ce hamidani abdi. In ka ce arrahman arrahim, Allah ya ce asna alayya abdi, bawa na yi yabo gare ni. In ka ce maliki yawmiddin, Allah ya ce majjadani abdi. Da duniya da lahira ta waye? Ta Allah ce. Me yasa ya ce maliki yawmiddin, wanda ya mallaki ranar sakamako, ba a ce wanda ya mallaki duniya da lahira ba? Saboda yanzu a nan gurin kowa gashi ya zo da kaya a jikinsa. Wani ya hayo mota ya taho nan, wani ya zo da mashin ɗinsa, wani da gidansa, wani ya ɗan mallaki abubuwa. Amma waccan ranar da ya ce maliki yawmiddin, Allah ce wala qad ji'tumuna furada, za ku zo mana ɗaya ɗaya ne, kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda muka halicce ku a farko. Ko ƴan biyu da ake haifa ko ƴan uku, ai duk tsiya sai wani ya fara fitowa kafin wani ya fito. Ba shi yasa wanda ya fara fitowa sai a ce shine Hassan, wanda ya fito daga baya sai a ce shine wa? Husainin ba. Jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Duk abin da muka kwarara muku na ni'ima, inda ko riga kun baro shi a bayan bayan ku, shikenan, an riga an gama. Na sha faɗa nake cewa malamai suna faɗa cewa galibi in an haifi yaro yana jinjiri, in ya zo duniya za ka ga hannunsa a dunkule. Shi yasa an mutum ya zama maruwaci sai a ce yana da hannun wa? Ma'ana hannunsa a dunkule yake. To ya ɗauko gurace-gurace ya shigo da su duniya, su ya zama kaza, su ya zama kaza. Kuma kana gane cewa da ka zo duniya ka zo gidan matsala, darul ibtila. Dama rashin sanin ina Allah ya kawo ka shi yasa fa muke samun matsala. Yanzu duk ɗalibin da ya yi high institution a nan gurin, babban makaranta, ku tambaye shi, wallahi duk yadda mutum yake da hope akan karatu, da an ce an kafa timetable ranar jarabawa tana zuwa, hankalinsa a tashe yake. To kai sai aka ɗauko ka aka kawo ka gidan jarabawa gaba ɗaya, sannan kuma ba a faɗa maka me za a yi maka jaraba a kan shi ba, sai abin da ya zo. Ran da ka zo duniya, kana zuwa da me za ka duro? Da kuka. Kana cikin kuka baka gama ba, a ɗauko ruwan zafi a tsumbula ka ciki. Kana cikin wannan, a ɗauko mai sabuwar reza a datsi cibiyarka da shi, don ka gane cewa inna khalaqanal insana min nutfatin amshajin nabtalihi ta fara aiki. Za mu jarraba ka. Shi yasa Allah ya ce maimaita wannan cewa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin wa kana arshuhu 'alal ma'i liyabluwakum, dan Allah ya jarrabe ku. Amma me yake so ku yi? Shine ayyukum ahsanu amala, waye zai aiki mai kyau a ciki. To mutum ya zo da gurace gurace, duk kuma wanda ya mutu in ka je ka tsaya a kan shi zai faɗa maka. Ka duba ka gani, hannunsa a buɗe zai bar duniya, ishara ike maka cewa gashi nan na yi mai ku da kuke kaina, kak ku bari wannan duniyar ta raba ku da Allah. Kun ga shekarun da ne zan fita ba komai a hannuna, kuma haka za ku fita ku batta ba komai a hannu. In akwai wanda kaga ya fita da wani abu sanda ya zo duniya, faɗa mana shi, waye shi? Kwanan nan Alhaji Aminu Dogo ya ishi mutane ishara. Wannan gurin da yake da shi, Allah ya cika mana wannan gurin, Allah ya cika masa. Tunda babin addu'a kanka kake farawa ko? To Allah ya sa mu cika da imani da aiki mai kyau, shi ma wannan gurin nasa Allah ya cika masa wannan gurin. Duk abin da Allah ke wa ɗan adam na takarimi a rayuwar duniya na arziki, amma da shekaru suka da inda kuna ji da kanshi ya ce rayuwar ba jin daɗin ta yake yi ba. Ka gani, da ka wuce shekara 50 shikenan ka shiga sinunul manaya, shekaru na musiba, darul ibtila, gidan jaraba, haka ake ciki. Saboda haka mutane Al'amarin ya wuce duk yadda mutane suke ainihin wato tsammani. Kuma wallahi lalacewar mutane akan neman duniya ya wuce duk yadda baka tsammani. An gane? Ba malaman ba, ba mutanen garin ba. Ai na faɗa maka na ce akwai magana yawa. Ina jiran ne sai wannan rigingimin sun wuce. Allah ya nuna mana a yi zaɓe lafiya, Allah kuma ya sa abin da mutane suke fata a samu canjin gwamnati. Sannan Allah ya sa gwamnatin da za ta zo ta zama wa mutane alkhairi. Amma in an gama ɗaukan mutanen gari zan dawo kuma yawa, dan ma ka san wannan wallahi. An fahimta ne? Duk abin da mutanen gari ke tuhumar mutane da shi na lalacewa, to akwai irin shi a cikin mu ko wanda ya fi wannan muni ba. Duk kuma wannan fa ɗaliban karatun ma da kake gani ba mu sha ma ba za ka gane wannan ba sai mu'amalar kuɗi ta haɗa ku da mutane. Sannan za ka gane haƙiƙanin mutane, lokacin ne kowa kalarsa za ta fito maka. An lura? Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Wa hadhihi al-ayatu, wa'annan ayoyi, fi hadha ma'ana, a cikin wannan ma'ana, kathiratun jiddan, tana da yawa. Kulluha tadullu ala anna adam al-iman bil akhirah, duka tana nuni rashin imani da ranar lahira, wa takdhib bi yawmiddin, da ƙaryata ranar sakamako, huwa yawmul jaza, shine ranar da Allah zai tara mutane abin da na aiki, kowa a bashi sakamakon. Dafi'ur ra'is min dawafi'is sira, yana daga cikin abin da ke tunkuɗe wa shugabanni manya-manya na a samu ɗauki ba daɗi bainal haqqi wal batil, tsakanin ƙarya da gaskiya. Idan kuka zo za a yi tafiya ta addini, kai kana so a gina Allah da lahira, wani shi kuma ya shigo rigar addini, duniya ta kawo shi. Dan Allah, in bai samu duniya ba za a zauna lafiya? Shi yasa tsakanin wanda yake minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu tafiyar ko an fara, duk wanda ya shigo tafiya dan duniya, wallahi in bai samu duniyan ba akwai matsala. Ba haka ba ne? Shi yasa abin da yake ta ba mutane mamaki a yanzu, wasu akwai waɗanda sun zo nan garin, wasu ba ma aƙidar mu ɗaya da su ba, sun halarci zaman da aka yi, sun faɗa, sun ce wallahi in ba dan da a gabansa aka yi ba, ba yadda za a yi su ce abin da nake ba miliyan kuɗi ake ba na ba. Da yadda za a yi. Kuma ni ba wanda muka zauna muka yi wata ko irin yarjejeniya da shi cewa za a bani wani abu ko an bani wani abu akan wannan sharaɗin nake tafiya, babu. Amma kawai saboda mun riga mun gini ba ma iya yin abu dan Allah, shi yasa kowa yake tunanin kai ko masu zagi shi zagi, a ce ni ne sarkin yaƙin waziru ko ka san wani yana akwai wanda ma wallahi yayi lissafi ya ce yanzu duk matasan garin nan yanzu ba wanda ya kai ni kuɗi inda a malamai ne. Haka suke faɗa. Na ce Allah ya sa ko kuwa ai muna fatan Allah ya kawo kuɗin nan wallahi. Wallahi malam, yadda za mu yi da'awa da kyau ko kuwa yawa, muna fatan haka, tunda yanzu akwai abubuwan da suke taso mana da ba mu da kuɗi, ba haka muke haƙura ba, muna kallon sa muna jiran hatta ya qadi Allahu amran kana mafa'ula. Ka gani? To yana ciki. Shi yasa na taɓa faɗa a wasu munasabobi, menene dalilin da yasa da aka zo garin Madina da aka tafi ba kuɗi, matan manzon Allah sun yi haƙuri sallallahu alaihi wasallama. Kun ga an yi hijira an tafi Madina ba kuɗi, an zo an fara yin futuhatu, ganima ta fara sauka. Ko kai ne idan kana da mace babu, lokacin da aka samu me ya kamata a yi? Ba sai a bata ba? Amma saboda suna aure da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sanda suka fara tunanin lallai dole sai dai a ɗauko dukiya ta baitul mali a ba su su irin yadda matan gari masu mulki ke yi. Da abin bai yawa annabi daɗi ba, Allah ya ce ya ayyuhan nabi qul li azwajika, kira matanka tara su faɗa musu, in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha, in dai wannan duniyar kuke so da kwalliyarta, to fata'alaina, ku zo, wa matti ukunna, kowace abin da take so zan bata, amma wa usarrihukunna.
Zan sake ta saki mai kyau. Saboda ba yadda za a yi annabi da yake nufin lahira su ya zamanto duniya ce a gabansu kuma tafiyar ta yi. Ko dai a nufi lahira a haƙura da duniyar in ana son zama da annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma a zaɓi duniyar a haƙura da annabi. Shi yasa Allah ya ce wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad dar al akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Wallahi na cikin kuskure mafi girma da ɗalibin karatu zai yi. Kun ga yanzu zamanin nan da muke ciki, to sai kun ba a hankali. Billahi allazi la ilaha illa huwa, mata sun lalace fiye da diyar da ba kwa zato. Wacce duk ba kai tsammanin yanzu tana bibiyan malaman tsubba ba yanzu a cikin mata, wallahi suna bi. Kuma abun ba karatu ba ne. Kana iya ganin wata kamar 'yar boko ce, bata damu da addini ba, amma ta samu bagiran na tarbiyyar da duk matsalar da zai taso mata, ko mutuwa za ta yi, ba za ta iya alaƙa da malaman tsubba ba. An fahimta yi? Shi yasa na cikin abin da nake girmama Hajiya Aisha akan shi, duk wanda ya santa zai yi wahala kaga tana da alaƙa da malaman da yake akwai alamar tambaya akan su, malaman tsubbu ko malaman bid'a. Ba ta yi. Duk abin da zai taso sai dai ta nemi addu'a gurin bayan Allah, Allah ya mata mafita. Akwai matan da ba su kai matsayi irin nata ba, amma kuma suna irin wannan shige-shige. Ta wani mu'ayin Hajiya Aisha a ina, Hajiya Aisha maman Bici, matar Alhaji Yusuf Magaji Bici. Ka san wasu ba sa so muna faɗa ko? To muna faɗa. Wannan mata Allah ya mata albarka, Allah ya wa mijinta albarka, Allah kuma ya tsare su, Allah ya sa su sauka daga kan kujerar nan lafiya yadda suka hau lafiya. Mun san alherin su, mun san abin da suka yi na taimakon al'umma da jama'a, ko ba za mu daina faɗa ba. Duk wata gaba da muka samu dama mu magana, wallahi sai mu kuma sai mun yi addu'a, kuma sai mun kira duk wanda muke da iko a kan shi, mun ce ya masa addu'a. Kuma in Allah ya yarda sai sun gama da wannan duniya lafiya. Yawa, to wannan shine. To wallahi mata sai kun ba hankali. Kakka ga wata yarinya kana ustazu ka cewa za ka gyara ta, in ta shigo na rantsi da Allah sai ta gyara ka. Wallahi ina faɗa muku gaskiya. Yawa, ni wannan ma kana hadisan yuftar, ba wai ƙirƙirarren labari ba ne nake ba. Irin waɗannan labarin sun faffaru a gabana, wasu rigingimin an zo da su a matsayin kes. Yanzu akwai yarinyar da ta zo, aka zo da kes gabana da wani, aka zo karan farko kitsin ya tashi, daga baya aka sake dawo min da kitsin. Sai ta zo tana kuka, ta ce waya za a yi bayan ya cuce ta, ya lalata rayuwarta, ya ce ba zai aure ta ba. Sai na ce lokacin da aka zo na biyun bai zo ba, ta waya ne. Sai na kira shi, sai na ce masa yarinyar nan tana complain, tana cewa ka lalata rayuwarta, ina so a haɗa ka da girman Allah, akwai wani alaƙa da ya shiga tsakanin kai da ita? Kuma abin da zai baku mamaki fa, ko kun san cewa ɗalibi ne kuma ya haddace ƙur'ani. Shi ne ta rantse min da Allah, gashi yana ji a waya, ta ce ta rantse da Allah so huɗu yana mata ciki ana zubarwa. To shi kuma ya rantse min da Allah, ya ce min malam, na rantse maka da Allah, tun da nake kafin in yi aure da bayan na yi aure har yanzu ban taɓa alaƙa da kowace mace a rayuwa ba sai matata. Ya ce sai kuma wannan. Ya ce malam, yarinyar nan ta zama matsala a rayuwa ta, ni kaina na rasa yadda zan yi. To daga nan ne sai na fara bincike, sai kuma na yi dogon bincike, sai na tsananta bincike, sai na gano bata iya sawa ba, ta samu sa'a ta kai kanshi ya fara amfani da ita, sai da ta shiga malaman tsubba ta nemi sihiri, sihirin ya yi tasiri a kan shi, sannan ya fara amfani da ita. Wannan fa ita ce fa musibar da muke ciki. Yanzu ko da an zo min da kes, wani ya saki matar shi, lokacin da ya sake ta bai sani ba, saboda an masa sihirin da ya yi tasirin da sanda ya sakin bai ma san ya yi sakin ba. Yanzu sai daga baya da sihirin ya karye da hankalin shi idawo jikin shi, aka ci ya saki matar shi, sannan rigima ta tashi.
Ya ce yaushe aka yi shi, wallahi bai sani ba, ya za a mai shari? To wallahi sai an ba hankali wallahi. Wadaka in za ka gyara mace ta gyaru kafin auren, yawa. Amma in ka je ka kwaso ta kuma, wallahi tallahi dole ne mu dinga duba mustaqbal na 'ya'yan da za mu haifa, ba kai ba. Amma rashin tsoron Allah mu ya samu fi fifita maslahar mu sama da maslahar 'ya'yan da za mu kawo. Akwai matar da ko tana da problem tsakanin kai da ita, akwai abubuwan da take maka wasu ba haka kake san su ba, amma in tana da quality wajen tsayuwa da tarbiyya da wasu abubuwa akan 'ya'yanka, sai ka haƙura da ita saboda maslahar 'ya'yanka. Amma wani saboda maslahar shi shi kaɗai, duk ƙoƙarin da matar shi take da shi akan 'ya'yan shi, billahi lazi zai kore ta ne, ba abin da ya shafe shi da maslaha. Saboda haka sai an tsaya duk gidan da kuma za ka shiga, sai ka tsaya ka dudduba uwar yadda za ka auru. Yawa dan na daga cikin masifan mu da kayan rashin sa'ar uwar matar da za ka auru, a ai sai da hali wallahi. Shi yasa za ga wani ya zo ya gama alwala, ya ɗauki aljihu buta yana ƙoƙarin tura ta aljihun malam malam saboda bala'i. A gani ka ga mutum furfura ta fito mai tun lokacin furfura bai ma. Akwai wani ɗan uwa daga cikin yan uwa bai halatto karatu ba. Akwai wanda mun zo karatu cikin masallatan da muke karatu, muna karatu yana haɗa kayan aiki, yana kuka, yana hawa, ya rantse da Allah in ya koma gida sai ya sake ta. Matar shi ta haɗo mai bala'i. Mun zo gurin karatu shi kaɗai yana ya rantse da Allah, yana kuka, in ya koma gida sai ya sake ta saboda bala'i. Ka gani? Allah ya sa mu dace. Ka gani? To shi yasa da ka auri mace ka fahimci za ta fara baka matsala, wala kan ma ka bari sai tafiyar ta nisa. Wannan ina faɗa muku domin in kana da'i, babban ƙalubalen da za ka samu na kana tifka abu a gida ana warwarewa, wallahi ya fi ƙalubalen maƙiyanka a waje. Wannan abin shi matar Annabi Nuhu ta yi da matar Annabi Lutu, Allah ya kina shi ya ce khiyana. Wa daraba Allahu masalan lil ladina kafaru mar'ata Nuhin kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma, sai suka ha'ince su. To sai ka ba hankali. Wallahi iyaye mata suna da tasiri ƙwarar gasken gaske. In Allah ya taimake ka wajen aure, yarinyar da za ka auro mamata a tsaye take wajen tarbiyya da sanin ya kamata, to in Allah da za ka samu abubuwa suna tafiya daidai. Amma in ka samu uwar sai a hankali, don ba Allah bace ya taimaki yarinyar ta san ya kamata, ta tsaya ta abin da ya kamata, to wallahi malam haka zaka ga ana ta kunno maka wuta, a kunno ta yau ka kashe, gobe ka ga wata ta sake tashi bot. Wallahi malam ka rasa yadda zaka yi. To yan uwa, sai an ba hankali gaskiya. Hada ma zahara li, wannan shine abin da ya bayyana gare ni ba'da tatabbu'i, bayan bibiya, wa ta'ammuli, da kuma lura, wa nazari fi kitabillahi, da bincike a cikin littafin Allah, min asbabis sira'i, sabubban da ke kawo ɗauki ba da bainal haqqi wal batili, tsakanin ƙarya da ɓanna, wadda wafi'ul lati tadfa'u ilaihi, da abin da ke tunkuɗawa zuwa ga wannan ɗauki ba da ɗin. Wa arju an akuna, ina fatar in kasance, qad waffaqtu ko waffiqtu, an datar da ni, fi jam'iha wa bayaniha, wajen tara wa'annan sabubba ɗin da bayanin ta, bayanin shafiyan, bayani mai warka, wa in kana muktasaran, ko da yake bayanin takaitacce ne. Wa qabla an akhtima hadha al-bahs, gabanin in cika wannan binciken, awaddu an ushira ila amrin muhim. Malam ya ce ina so in yi ishara zuwa ga wani al'amari mai muhimmanci, wa huwa anna hadha ad-dawafi'a, abin da ke ka tunkuɗo wannan, wal asbab mutadakhila, da sabubba wani yana shiga cikin wani, mushtabikun ba'daha bi ba'd, wani yana ɗan fara da wani, wa ba'daha natijun an ba'd, wani kuma shi yake haifar da wani ya faru. Walida, saboda haka ne, qad tujma'u kulluha aw ba'daha, ko qad tajma'u kulluha, kakan iya sa qad tajtami'u, Takan iya haɗuwa kulluha dukkan ta au ba'daha ko sashenta fi ta'ifatin min al-mujrimina, a wani ɓangare na mujrimai. Wa qad yanfaridu ba'daha bi shay'in minha, kakan samu wani ɓangare na masu laifin sun keɓanta da wannan. Wallahu ta'ala a'lam, Allah shine mafi sani. A gurguje, al-mabahasur rabi, bincike na huɗu, al-hikmatu min as-sira'i bain al-haqqi wal batil. Menene hikiman Allah a dinga samun ɗauki ba daɗi tsakanin ƙarya da gaskiya a doron ƙasa, tsakanin adalci da zalunci, ko kuwa tsakanin gaskiya da rashin gaskiya, sunna da bid'a, tauhidi da shirka, musulunci da kafirci? Mai hikima? Malam ya ce منذ an a'lana iblisu tamarrudahu al-awwal ala rabbih, tun lokacin da Iblis i bayyanar da kangarewarsa na farko ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan wa rabdihi alinsiya li amrihi, da kuma watsi da umarnin Allah da i wajen ya jawo bisujudi li Adam alaihi salam, cewa ba zai yi sujjada ga Annabi Adamu ba. Wasira'u qa'im, tun a lokacin sai ɗauki ba daɗi zamantu ya tsayu bainal haqqi wal batil, tsakanin ƙarya da gaskiya. Tun a lokacin da aka ce yi sujjada, ya ce ba zai ba, kuma ya nuna Allah ya ce a ra'aitaka, kai Allah baka ganka ba? Ya zo ya nuna Annabi Adam ya ce hadha alladhi karramta alayya, ba dai wannan ba, wannan shi kace ya fi a kaina. To wallahi idan kai min jinkiri zuwa ranar da zaka kashe kowa da kowa, la'ahata kanna zuriyatahu illa qalila, ni kuma sai na hallaka zuri'a shikaf, sai yan kaɗan daga cikin su. Wa qad sha Allahu azza wa jalla an yaquma hadha as-sira'u, Allah ya so wannan ɗauki ba da ya kasance li masaliha azima, saboda wasu maslahohi banya iktadat al hikmatul ilahiyya, wanda hikimar Allah ta hukunta haka din. ولهذا لما قال سبحانه وتعالى للملائكة, yayin da Allah ya ce wa mala'iku inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya khalifa a doron ƙasa. Qalu, mala'iku cewa suka yi ataj'alu fiha, in ka sanya a cikin ta man yufsidu fiha, wanda zai banna a cikin ƙasar, wa yasfiku dima'a, ya zubar da jini, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, bayan mu muna tasbihi muna tsarkake ka. Fa ajabahum bi qawlihi, Allah sai ya ba su amsa ya ce inni a'lamu ma la ta'lamu, ni na san abin da ba ku sani ba. Saboda me? Kaga su ba sa laifi ko ba sa cin abinci, ba sa komai, yanayin ɗabi'ar su da halittar su ce sai suke ganin yadda Allah ya shimfiɗa ƙasa a lokacin, a ce a kawo wanda zai yi ɓanna a ciki, ya zubar da jini, ya yi kashe-kashe. Allah ya ce to ai na san abin da ba ku sani. Yanayin ƙasa tun da Allah ya yi ta dama bai yi ta ba tsari irin na mala'iku ya zamanto gurin zaman su ne. Shi yasa ijma'in malamai ya haɗu cewa idan ka ga mala'ika na Allah a doron ƙasa, wani asamin ya taho, in ya gama ya koma, shikenan ya naɗa fayil ɗin. In ka gan shi to wani aiki ya taho. Nan cikin mutanen masallacin nan kowa akwai adadi na mala'iku da yake tattare da su, banda akwai na dama raƙibun atidun, ko na dama raƙibun atidun, na hagumawa. Yanzu idan an ƙirga mutanen masallacin nan, to wa'annan mala'ikun kaɗai sun fi mutanen masallacin nan yawa, tunda kowa na da guda biyu. Na dama, a'a, kowanne sifa biyu yake da shi, ɗaya ne. Na dama raƙibun atidun, na hagu mami raƙibun atidun. To ka lissafa masallacin nan ka gani, adadin mala'ikun ya ninka adadin mu yawa. Sannan ban da wannan akwai almu'aqibatu kuma, wanda Allah ya sa su dinga bibiyar ka. Su kuma aikin su kawai shine idan wani abu zaka fada na hatsari, in Allah bai ga damar ka fada ba, a ce a tsallakar da kai kawai. Sai ga bala'i ya taso, sai kaga ka tsallake, an gama ka rasa sanin to wai ta ina ma ka fita ne. Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfi yahfazunahu, suna tsara dan adam da umarnin Allah subhanahu wata'ala. To Allah ya ce ni na san abin da ba ku sani ba, shi yasa na ce haka. Ko kuwa daga ciki Allah zai yi alkiyama, kuma daga cikin shine liyajziyal ladina asa'u. To su wa'incan ba sa yin sayyi'a din. To ya za in an je alkiyama liyajziyal ladina asa'u bima amilu wa yajziyal ladina ahsanu bil husnati ai Ina fata an fahimta. Sannan cikin sunayen Allah akwai Algafuru, akwai Algafaru. Kuma ya cancanci wannan sunan na Algafuru tun kafin amal laifi a nemi gafarar, ya cancanci wannan sunan. Sannan ya cancanci suna na Algafaru tun kafin a mai laifi ya gafara. Sannan Attawabu ne, kuma ya cancanci wannan sunan. Shi yasa ya ce musu: "Inni a'lamu ma la ta'lamun." Ni na san abin da ku ba ku sani ba. Shi yasa na ce dan adam din da zan sanya a doron ƙasa. To shine malam ya ce: wa fi hadal mabhas, a cikin wannan binciken ne, sa'adkuru ma zahara li, da sannu zan faɗa maka abin da ya bayyana gare ni, fi kitabillahi azza wa jalla, a cikin littafin Allah, min hadhihi masali, cikin waɗannan maslohin, wal hikamu, da kuma hikimomi, lima fi dalika min ziyadatil imani, dan ka ƙara imani, wa tasbitil yaqini, sannan kuma ka ƙara tabbatar da yaqininka. Wa hiya bi ijmal, su ne a dunkule ga sanan saboda lokaci. Na farko, zuhurul haqqi wa wuduhi, dalilin da zai sa a samu ɗauki ba daɗi da kuma tsarin da Allah yi wa gaskiya, bayyana gaskiya da fitowar tafili da kuma kishiyar gaskiyar. Saboda ai an ce wa bididdiha ta tamayyazal ashiya uku, sai idan akwai duhu ne sannan ake gane muhimmancin haske in ya zo, ko ba haka ba ne? Na biyu, taqwiyatu audid da'awati, wato ƙarfafa abin da ya shafi komawa zuwa ga da'awa wajen kiran mutane zuwa ga Allah. Na uku, tamyizu da'awatil haqqati, bambance da'awa ta gaskiya, min ad-da'awi az-za'ifa, da kuma da'awar da take ta jabu. Na huɗu, tamyizul qa'imina 'ala ad-da'awat, wato bambancewa tsakanin masu da'awa akan abu, wa tardi za'ifina minha, da kuma korar waɗanda suke jabu ne. Abin da yasa wani lokaci ko mu masu da'awar imani, akwai wanda ba za ka taɓa gane imaninsa na gaske ba ne sai jarrabawa ta zo. To lokacin ne za ka masu imanin gaske za su tabbata, kuma lokacin ne wanda duk yake munafiki, munafincin shi zai yi mai zai fito fili. Sannan na biyar, ittikhadhu shuhada min almu'minina, ruƙon shahidai cikin masu imani. Ai kun ga hadisar Uhud da ta faru, abu ne da bai da daɗi, amma Allah ya faɗi cewa dalilin haka dan ya riƙi shahidai a wannan. Shi yasa tun daga wannan lokacin ila yawmil qiyamati aka ajiye wannan gurin da aka yi ma'araka a matsayin wanda suka mutu mutum 72 a matsayin shahidai a gurin. Na shida, muhiqqil kafirina, shafi abin da ya shafi kafirai. Sannan na bakwai, almuhafazatu ala baqa'il haqqi, tsarewa akan wanzuwar gaskiya, wasu sarati taqatil kamilati fi nufusi ashabi, da kuma ainihin wato a motsar da abin da yake na iko tabbatacce a cikin zukatan ma'abuta shi. Na takwas, akwai husulu muhabbatin lahi, tabbatuwar san Allah, min ubudiyyati sabari, na bautar Allah ta fuskar haƙuri, wal jihadi, da yin jihadi, wa tahammulul azafihi, da ɗaukan cutarwa a ciki, wa ghairi zalika, da wani wannan. Yanzu ku duba ku gani, abu ne fa alheri zaka zo wa mutane da shi, amma kuma mutane na maka jafa'i. Yanzu idan abu ya zo, in ba a faɗa wa gwamnati gaskiya ba, mutane su yi zargi. In kuma sun ganka ka tafi gurin gwamnati, shi ma a zarge ka a ce ka tafi kwaɗayi. To sai ka rasa sanin cewa za ka kai da mutane. In ka zauna baka je ba, su ce ana cutarsa, ka ƙi magana. In ka tashi ka tafi kuma, su ce ka je wa ka je kwaɗayi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. To yanzu bari mu tsaya a nan. Kun san cewa idan an gama daga ƙarshe muna da saƙuna. Saƙon da nake da shi abu ne da ya ƙunshi kamar haka. Abu na farko, akwai wasu mutane da nake so in ja hankalinsu ta fuskar Allah Maɗaukakin sarki ya jarrabe mu da ayoyi guda biyu. Ya ce: wa idan qultum fa'adilu walau kana, idan za ka yi magana kai adalci, ko da wanda kake magana da shi na kusa ne. Sannan ya ce: wala yajrimannakum shan'anu qawmin ala alla ta'dilu, i'dilu, ku yi adalci. Kowa ya san abubuwan da suke faruwa akan canjin kuɗin nan a yanzu. Na samu labari a wasu jihohi ko a nan Kaduna yanzu abin ya yi tsananin da tsohon kuɗin da sabon kuɗin ma duk ba a samu. Eh, Tsohon kuɗin ma yanzu an ce in za ka samu sai ka biya, ko a duk 5,000 sai ka ba da 500 ma kake samun tsohon kuɗin ne. Haka dai labari ya zo. Su mutanen gari su za su tantance su tabbatar da wannan gaskiyar labari da aka kawo ko rashin gaskiyarsa. Haka ne, haka ne. To kaji a POS yanzu da ka karɓi 20,000 sai ka ba da mai. To akwai wasu mutane da na ga suna ta bayani, abin da ya bani mamaki, wai sai suna cewa wato suna so su wawantar da hankalin mutane a yanzu. Me yasa na ce suna so su wawantar da hankalin mutane? Sai suna cewa wai shi wannan gwamnan babban banki Emefiele wai dan PDP ne, wai PDP yake wa aiki. Dan Allah a daina yawo da hankalin mutane. Bai kamata a ji wannan magana tana fita a bakin mutum mai kima, mai shekaru ba, wanda ya san ya kamata. Dan girman Allah, idan haka ne, ta yaya aka yi abu na farko irin wannan canjin da irin wannan uslubin 1984 an taɓa yin shi ko ba a taɓa yi ba? Lokacin da aka yi wancan canjin da irin wannan uslubin, PDP ce ta sa aka yi canjin? Eh, to amma me bambancin na yanzu da ta? Ai dan bambancin kaɗan ne ko? Ɗaya kenan. Na biyu, a ƙarƙashin wannan, shi shugaba Muhammadu Buhari shine wanda kafin a kafa gwamnati ya faɗa, ya ce mutumin nan har a takardar biredi ya rubuta ya fitar da kuɗi. Dan Allah, akwai wani ɗan PDP da yake da iko da ya zo ya hau kujerar shugaban ƙasa ya iya hana canza shi daga wannan matsayin ya kawo wani? Me yasa bai canza shi ba? Bayan wannan, cikin maganganun da yake da ya ɗauko maganar canjin nan lokacin da aka yi ca wata 3 da ya wuce, da yawa daga cikin mutane sun yi uzuri ga shugaba Muhammadu Buhari, sun ɗauka cewa bai sani ba ne, har sai da aka je aka yi fira da shi. Ministan kuɗi a lokacin cewa ta bata sani ba, tana ministan kuɗi ba aka ta faɗa ba. Amma da aka je aka samu shugaba Muhammadu Buhari cewa ya sani, sai da gwamnan babban banki ya zo ya same shi ya mai magana, sannan ya aminta a je a yi tsarin nan. Kuma firar da Halilu Ahmad Getso ya yi da shi, kowa ya ji yana faɗa cewa idan kana da kuɗi na halal, ainihin zuwa kwana wata 3 da kwana 10, kwana 100, wani irin kuɗi ne da za a ce ba za a canza su ba? Ya faɗi wannan ko bai faɗi wannan ba? To ya wasu za su zo suna wasa da hankalin mutane? Duk wannan lokacin da shi yake wannan duk magana ake ta PDP. Ƙasa ta shiga bala'i yanzu, mutane suna fama da abin da za a ci, kana maganan wai PDP ta ƙulla makirci. Yanzu dan Allah, idan mutum yana da adalci, ya kamata ya ce PDP ce duk ta yi wannan abu? Lillahi wa rasuli, saboda Allah fa. Sannan bayan wannan, kwanan nan da gwamna da Malam Lawan jiya, Malam Lawan Triumph, ba kuna jin yana faɗa cewa sun je gidan gwamnati ba? Gwamna Ganduje ya ɗibe su da wasu malamai da manyan gari an tafi. Ina aka tafi? Daura aka tafi. Wajen wa? Na ji Malam Lawan yana cewa lokacin da za su shiga, suna shiga sai ga Emefiele, gwamnan babban banki, shi kuma yana wa. Dan girman Allah, idan Emefiele ne ke da haƙƙi akan wannan abin, ba shugaba Muhammadu Buhari ba, me yasa Ganduje shi bai san inda za a je neman alfarma ba ne da ya tashi ya tafi Daura wajen Buhari? Me yasa bai nemi gwamnan babban banki ba? Eh, me yasa bai tafi wajen gwamnan babban banki ba ya tafi wajen Buhari? Ashe maganan canjin kuɗin nan haƙƙi ne nawa? Na shugaban ƙasa. Duk abin da ko ga mutumin nan yana yi akan abin da ya shafi harkar canjin nan, abu ne da sashi ake, in an ga dama a hana shi, ana iya hana shi. To dan me wasu za su zo su zama azzalimi, ku dora wa mutane abin da ba haƙƙinsu ba ne, kuna so sai kun wawantar da hankalin mutane? Mutane na fama da abin da za su ci, an shiga matsala. Yanzu da ana rikicin sabon kuɗi, yanzu tsohon ma da sabon ma duk babu. Da haka duk wanda yake da kuɗi yanzu a kan lambobi yake da shi, ko ba lambobi ba ne? So in bai yi wa dai gwamna Ganduje yana gwamna ka ce mana wai bai san ina ya kamata ya je neman alfarmar ƙara wa'adin canjin kuɗi ba.
In ya tafi wajen Buhari, to ya san cewa mas'uliyar tashi ce, shi yasa ya tafi gurin shi, bai tafi gurin gwamnan wa ba. In ko yana sane da Buhari ba nauyin shi bane, ya tafi wajen wa? Buhari, ga wanda ya kamata ya tare da kuma ka mai da shi kidahumi kwata-kwata, ga inda ya kamata fi neman alfarma sai ya tafi wani gurin. Sannan mu dawo magana ta gaba. Dala nan garin Kaduna muna da 'yan majalisu, muna da sanata ko babu? To sanatoci ko? Muna da sanatoci guda uku ko? Muna da 'yan majalisu ko? Ni ban san ko nawa ake da su ba. Nawa ake da su? Don Allah ku faɗa mana 'yan majalisun da ake da su na jihohinmu da sanatocin da ake da su, daga lokacin da aka fara magana canjin nan, da waye da waye ya miƙe a majalisa ya ce yana ƙalubalantar wannan canjin kuɗin, ba su yadda da shi ba, a kawo Emefiele ya musu bayani, sai sun hukunta shi? To duk ya ce za a ci gaba, amma waye zai ci gaba da amsan? Ya kamata a dinga yin abubuwa open. Cewa za a ci gaba da amsa, cewa CBN ce za ta ci gaba da karɓa, ba sauran bankuna ba. Kai Malam Usman, ka sani a nan gurin yanzu akwai waɗanda da yawa ba su taɓa shiga CBN na nan Kaduna ba. To da in baka da access, ba abin da zai kai ka. Ƙarya kake ka je CBN kai tsaye ka shiga. Ba daidai ka da ragowar bankunan da mutane suka sabawa ba. Ya kamata a yi wa mutane bayani. In kai ka saba hada-hadar kuɗi, Malam Usman, da yawan mutane ba su saba hada-hadar kuɗi ba, ko kuwa? A yi wa mutane bayani. To amma da waye da waye a lokacin? Wai sai mutum ya ƙi yin magana a majalisa fa, sai ya dawo garinku kuma sai ya ce wai PDP ce wai ta ƙulla makirci wai dan a kada su zaɓe. To wannan wani irin renin hankali ne?
Duk Senate ma mutum biyu ne suka taɓa yin magana.
Ka gani?
Sai Indimi su ne kawai.
Yanzu wannan Gudaji Kazaure da rigimar shi ta taso, duk ba ga 'yan majalisun suna kallo ba, kowa ya zira mai ido. Ba nan suka ƙyale mu a masallaci kullum muna ta ƙaraji ba? Eh, so saboda haka ya kamata wannan abun kar a wawantar da hankalin mutane. Abu ne wasu suna kallon cewa a'a, jam'iyyarsu ta riga ta samu matsala, to bari su jingina laifin ga wani. Kar mu zamanto marasa adalci. Nan na faɗa a masallacin mu can, na ce ni ban yarda da siyasa ta jam'iyya ba, kuma ina ƙara faɗa wa mutane kakku siyasa ta jam'iyya. Kasantuwar an samu matsala a wannan gwamnatin ba shi ke nuna cewa ba duk wanda yake da alaƙa da jam'iyyar APC mutumin banza ne. Wallahi akwai mutanen kirki a ciki, kamar yadda akwai mutanen banza a cikin PDP. To ku yi alaƙa da mutanen kirkin kowane ɓangare, babu ruwanku da mutanen banzan kowane ɓangare. Mu masu karantar da addini, magana mu har abada ba za ta zama iri ɗaya da ta 'yan siyasa ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Su kuma waɗanda suke yin irin wannan ƙarerayen don su jingina laifin ga wani, su ji tsoron Allah su daina jingina laifi ga wanda bai cancanta a jingina masa wa ba laifi. Wannan shine saƙon da muke da shi. Ina da wani saƙo, amma wannan sai gobe. Wanda suke bibiyar shafinmu na safe su tara. Magana ta ƙarshe da zan yi, akwai ɗan uwa da muke tare da shi, Malam Yusuf Ladan. Malam Yusuf Ladan wallahi yana buƙatan taimako, a kuma ya zama dole a taimaka masa gaskiya. Satin da ya wuce, alaga ta malam, ban bincika ba maganan kuɗi da muka yi magana, ban san wani hali ake ciki ba na masallaci. In Salisu ya fita ko in na tashi na manta ne kafin in zo, da na tuntuɓa Alhaji Aminu in jiya ake ciki, ko kuwa? Yawa. Saboda haka na faɗa muku na ce za mu zira ido, za mu ga da suwa da suwa za su kawo taimako na gina masallacin nan ku. To za mu sa ido daga nan kafin a tafi zaɓe, ko kuwa? Malam, in kuka ji wallahi kuɗin da ake ba wasu a harkar siyasar nan, sai hankalinku ya tashi. Ka ji an ce maka mawaƙi ɗaya saboda renin hankali an ɗauki sama da biliyan 1 an bashi shi kaɗai. Ko gashi nan kun taru ana ta ƙoƙarin turka-turka yadda za a gina ma Allah ɗaki, ana neman miliyan 100 ko dona ba ta kasa samuwa. Eh, almubazzaranci ne me gina masallacin? To kaji wani sabon karatu kuma.
To su je Makka da Madina su gani inda ake almubazzaranci, ko kuwa su sharaɗi ne ma a can, ko kai za ka gina masallaci da kuɗinka, gwamnati ta kula da shi, baka isa ka gina masallaci ba sai ka gina shi da gidan liman da gidan ladan, ko kuwa? Yawa, ladani wallahi sai an gina mai masallaci gida wanda zai zauna da albashin shi, ba a kawai zai zo ya Allahu akbar shi kenan. Wallahi ba zai yi wa. Na gani kaga ladani da wata rafke ke jib ya sako zai je kira sallah, kaga wata kato jib a ce maka ai ta ladan ce wallahi, jib din da gwamnan kuke hawa a nan sai kaga ladan da ita wallahi. Ka gani? Saboda addini yana da kima a can. Sunan da yake yan duniya ne, addini bai da kima idan su. In ka ga sun rabo shi sai in buƙatar su ta taso, to shine. So gaskiyar magana, Malam Yusuf Ladan yana buƙatar gudunmawa, kuma ya kamata a taimaka masa. Malam Yusuf Ladan suna cikin 'yan jaridu na farko-farko da suka ba sunna gudunmawa ta hanyar lokacin da ake kasa ɗin rediyo. Kun san wanda suke halattar wa'azin ƙasa daga jiha zuwa jiha, in sun je su ɗauko kaset a yayyaɗa, ya taimaka wajen yaɗuwar sunna a wannan lokacin. Na je Kamaru, akwai wani bawan Allah, haka suka nuna shi suke mana bayani, suka ce shi lokacin abin da aka dogara da shi shine kawai ƙasar ya taho da shi daga Najeriya, a ji da wani sabon karatu da wani sabon karatu aka yi. To Malam Yusuf Ladan kusan ina ganin babu jihar da bai taka ba a Najeriya in dai Izala ta je ta yi wa'azi a wannan gurin. To kuma al'amura na rayuwa sun zo su cancanza yanzu. Akwai ɗan Daura, yana Daura, mai kasin Malam Aminu na Madina, yanzu haka bai da lafiya. Tun da Izala ta fara yin wa'azi, duk wani kaset da ka sani a lokacin da ake kaset, babu zai faɗa maka wa'azin farko da Izala ta fara, kuma yana da kaset ɗin. Yanzu ga buhunan kasuna nan ya tara da yawa, sama da buhu 6. Yanzu a taimaka masa da kayan aiki da kwamfutocin da zai converting ɗin wa'annan karatuttukar a mayar da su audio memory. Amma ina, in ba sa ba sai an bari karatuttukan sun zo sun tozarta. To Malam Yusuf Ladan, matarsa ta samu matsala na kariya har guri biyu. Da ta samu matsala na kariya har guri biyu, shi ma kwanan nan ya zo zai tsallaka kwata. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara abin bai samu kariya ba, amma ya ji mummunan ciwo a ƙafarsa. So saboda haka muke so ‘yan uwa wanda za su bi shafin mazansa, za a ɗauko hoton matarsa ko bidiyon ta za a sa, za a gani abin akwai ban tausayi ƙwarar gasken gaske. Yana buƙatar taimako tsakani da Allah, a taimaka masa. Da haka akan nomba ɗin da za mu bayar shine 2288735 sai a 89. Zenith Bank ne. Za a ga sunan account ɗin shine wato a Yusuf Abdulkarim. Barin faɗa da Turanci: 22 22 kenan, sai 88, sai 73, sai 50, sai 89. Zenith Bank, sunan account ɗin Yusuf Abdulkarim. Idan ana buƙatar namban waya ta Malam Yusuf Ladan, ana so a kira shi a ji ƙarin bayani daga gurinsa, don irin wannan ba sai an biyo ta hannunmu ba. Ga namban wayarsa: 090 389 a 090 38 78 177 guda uku. Ita ce namban wayansa. Da haka don girman Allah, mabiya wannan makaranta, don matarsa ita kaɗai kariya guda biyu da ta samu, wallahi tana nan a kwance ita kaɗai, tana neman kuɗi wajen ₦500,000 yanzu. An fahimta yi? To kuma shi ɗin da yake fita ana fafutuku rayuwar a haka, shi ma ɗin ya samu matsala yanzu, sai ya zamanto ba mata ita yake ba, shi ma yanzu ta kansa wakewa yake. Kuma gwargwado Malam Yusufa mutum ne mai zuciya wajen nema.
Ta yadda har yanzu haka yake ci gaba da yin harkokinsa, ya shiga Najeriya, ya shiga Nijar. Duk wanda ya san Malam Yusuf Ladan shekara 20, 25, 30 a harkar addini ya san shi. Saboda haka da Allah jama'a, namban wayansa 090 38 78177 guda uku. Dan Allah duk wanda saƙon shi ya kai, ko naira 200 kake da ita ko naira, dan Allah a taimaka masa. In ana buƙatar ƙarin bayani, ana iya kiran namban wayarsa kai tsaye. Kuma insha Allah za mu ci gaba da sanarwa har sai mun ga da izinin Allah an taimaka masa yadda ya dace. Allah kuma ya ba da ikon yan uwa su taimaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanda zai ba da cash, akwai kuɗi cash ne yanzu ana samu ku? To.